Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannu ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Mrs. Jama ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da nan namu na subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumasa'u kashi na 55. O ni Hamid na gamu da gamo na Boaz ya kasa fahimtar lamarin, ya hasala sai babatu yake yi. To na jini ne da laifin, zan gyara sai ka zo da kanka bayan labai. Sannan ban son zancen banza da ka sako. Tsaki ya ja tare da tashi a wurin ya nufi ciki da sauri. Hamid ya rufa masa baya don ya san ƙaramin aikin sa ne ya fesa wa Momi. Dariya Khalid ya kyalkyale da shi tare da gyara zama yana jiran fitowar su. Ya ji yadda aka ƙare, domin shi lamarin koma masa yayi tamkar wasan kwaikwayo. Sai dai abin da Hamid ya zata ba shi Mahmud ya aikata ba, dan yana shiga key ɗin motarsa da ya bari a saman tebur ya ɗauka ya fito ba tare da ya kula Hamid ba. Bayan sa kuma biya yana cewa, ran yayan Mahmud ya daɗe ce, zan gyara insha Allah, sai ka alfahari zamantakewar mata na. Allah ya sa da gaske kake yi, kai dai ka taya ni da addu'a samun nasarar haɗin kansu. To Allah ya taimake ka bisa ƙudurinka na alkhairi. Amin, na gode. Ni kan na wuce gida. Ya shige motarsa bayan ya ɗaga da Khalid hannu. Kai Boss ya san kan rikici, Hamid ya furta cikin share zufar da ya fito a goshinsa. Gaskiya halin Mahmud sai shi, amma fa a cikin zancensa akwai na gaskiya. Ni abin da zan baka shawara kai shine ka ƙara haƙuri akan wanda kake yi. Ka san dole dai halinka da nasu ya bambanta tunda kai ne jagaban gidan. A game da wannan lamarin ka saurari dukkan sashi don tantance gaskiyar zancen kafin ka yanke hukunci. Sannan bayan komai ya daidaita sai ka zauna da Labiba ka nuna mata ta riƙe girmanta, ta daina biye ƙanwarta suna samun saɓani. Ita ma ka nuna mata matsayin Labiba na gaba da ita, kuma dole ta yi mata biyayya. Haka batun goyi kada a ƙara yin sa a gidanka, ka soke shi don ba abu mai kyau ba ne, yakan janyo rigima mai tsanani. Insha Allah zan yi amfani da shawararka, shi ma na Boaz zan duba na ɗauka. Allah ya taimaka, amin. Ba su jima ba suka yi wa Momi sallama suka wuce. Dr. Khalid ya sauke Hamid a bakin gate ɗin gidansa ya wuce nasa gidan. Dama tuni sun yi sallama da sauran abokan, kowa ya kama gabansa. Ruma ta sha kuka mai isarta ba mai rarrashinta. A ƙarshe ta ba kanta haƙuri, ta shirya barin ta wanke fuska tare da ɗora alwala, ta tsaya gaban mirror ta sanya rajul na don ya washe mata kalan da idanunta ya sanya daga ja zuwa fari. Ta shafa white powder duk na kamanninta ta fesa, ta fito ta shimfiɗa firamare ta zauna ta buɗe Alkur'ani ta soma tilawa kafin lokacin sallar magariba ya mintoci 5 da soma karatun kiran Mami ya shigo wayarta. Bayan gaisuwa Mami ta ji mata tambayar ya bata mamaki. Baby na, me Labiba ta yi miki da kika iya zuwa har part ɗinta kika yi mata gori tare da zagin mahaifinta, ciki har da ni kaina baki bari ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da ma ta yi iya ambata, sai ta fashe da kuka cikin cewa, Momi, na fasa zaman gidan uncle yanzu dan zan koma gaban Momi tunda shine burin Anti Labi. Ke ban son shirmen banza, ta yaya ina tambayar ki zaki somo min zancen da bai da muhalli? Mami, wallahi ban zagi kowa ba. To me ya kai ki part ɗinta har da yi mata gori? Kan abin da ya faru ta sanar mata, sannan ta ɗora da cewa, shin Mami, ina ce ke ce ta farko da zaki so ma shaida ta akan lamarin, amma sai gashi da kanki kika ki tuhume ni na aikata ɗabi'ar da ba na ba. Kai, inna lillahi, Nuru ma me nake kan gani a gidan aure na tun ban kai kwanaki 2 ba a cikin sa? Ta kuma fashewa da kuka. I'm sorry baby na, lamarin ne ya zo min ta wani siga, domin a yadda ta min bayani dole na hasala, amma yanzu ban son ki sanarwa momin ki cewa ta mare ki, dan na san halin mutuniyar ba za ta ƙyale ba. Dama mami ba zan sanar wa kowa ba, hatta da uncle ba zan sanar masa, kuma ita ma ban riƙe ta ba. Komai ya wuce, part ɗinta ne dai zan kiyaye zuwa. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka, amin. Ki zuba ido za ki ga matakin da zan ɗauka, saboda ba zan amince da kishin duka ba. Mami, ki bar zancen, ai ya wuce tun da kin fahimce ni ya fi min komai daɗi. Sai an jima sannan ki nemi Little ta min ƙorafin ba ta samun lakan ki. To zan kira ta anjima. Daga haka suka yi sallama. Zama ma ta gyara ta ɗaga kai sama tana mamakin halin makirci Labiba da zafin kishi ya sanya ta faɗa cikin sa. Hawaye ne suka zo ma zubo mata saboda ƙaunar Hamid da ya zo mata, wanda take jin ruwa da iska ba za ta iya rabuwa da shi ba. Ya tausayi ta ba Hamid domin tun sama karatunta yana ji shine ma ya sa shi fitowa daga ɗakinsa, saboda yadda sadda ya shigo tana ciki, amma jin labarin da take ba wa Mami ya sa shi tsayawa a corridor da ke tsakanin ɗakinsa da falon. Jikinsa ne ya sanyi joshe shekan kukanta. Tabbas bai kamata ma na kuka a cikin gidana ba, kuma a raina.
Kuma a rana irin ta da take da kwana ɗaya ta yi ambata a hankali. Sam bata jiyo takunsa ba sai kamshin turarensa da ya kawo mata hanci, ya kawo hancin ta ziyara. Buɗe ido ta yi a hankali, abin mamaki sai gani ya ta saki murmushi tare da waya hannayenta alamar shigo ta yi masa ta kai. Cikin hanzari ya faɗa ta rungume sai a tare suka saki ajiyar zuciya. Afuwan uncle, idan ka ji an ce na wani abu, wallahi ba dai in ɓata mata na aikata ba, amma insha Allah ba zan sake, ta furta cikin jan hanci. Goge tsinin hancin sai yayi a tsakan nata, ta kuma kankame sa cikin cewa, "Uncle, kai ne farin cikin ruhina, kai ne ma, domin idan na rasa ka na rasa dukkan kwanciyar hankalina. Uncle, ba dan ni ba, ina roƙonka da kamar ta bani wannan ƙauna da kake yi maka ta hanyar toshe kunnuwanka akan jin labarin na aikata abu mara kyau a bakin wani. Sannan ina so idan ka ji hakan har ranka kar ranka sosu, to ina son kafin ka zartar da hukunci ka so mu tambaya ta, ni kuma insha Allah zan sanar maka da gaskiya." Bakin ta haɗin nashi tsawon lokaci yana sa da hansa, sannan ya zare ya tallabe fuskar da hannayensa ya ce, "Insha Allah abin da kika roƙa a gare ni karɓaɓɓiya ce, kuma na gode da ƙauna. Ni ma ki sani cewa komai na Hamid." Kulle masa baki ta cikin zara ido, sai lamarin ya bashi dariya. "A'a uncle, ambatar wannan kalmar da ka sabo ne, domin kunnuwana ba za su ɗauka ba. Na amince dai kana so na, amma ba zan amince a cewa komai na kuma naka ne ba, alhali na san ba ni kaɗai ce ki da mallakin ka." Suka ɗinta ya ja ta ɗan tura sai baya zai faɗi, ta yi hanzarin riƙo M ɗinsa cikin idanunta. Kai uncle, me na yi? Ta furta idanunta kulle har lokacin. Bari in je masjidi na dawo zan sanar miki. A dawo lafiya, a zo min da fur. Okay, kin ga na manta. Ɗazu momi ta bani na kawo muku. Momi na kenan mai son farin cikin kowa sama da nata. Tabbas zancen shi haka yake. Kuma da alama kin gado ta. Kai, wace ma da iya halin jarumta? Na dai yarda ina son kwatantawa, ta furta idanu wajen murmushi ya cike da ƙaunar manyan idanunta. Inda ya hango kamar ya tasa fuskar sai shafa cikin canja fuska. A take ta gano ya ji hirarta da mami, sai hankalinta ya tashi, ba don tsoron Labiba ba, a'a, sai don tsoron makircin ta, saboda ta san idan Hamid ya mata magana tabbas za ta kuma juya lamarin ta wani sira wanda ba bai san inda zai zo ba. Uncle, dan girman Allah kada ka yi magana, komai ya wuce. Marin fuska ne matu abu ne babba, don haka dole na yi hukunci da a kiyaye gaba. Uncle, idan har kana son farin ciki na son da komai, to kada ka furta Anti Labi kalma mai muni balle ka hukunta ta dan ta mare ni, saboda ni ma idan ka duba da nawa laifin, sai dai hukuncin da ta min ne yayi tsauri, kuma har cikin zuciyata na yafe mata, shikenan. Amma ki sani idan har ta furta min zancen da bakinta ba zan ɗaga mata ƙafa ba. Wani ma wai yaushe ne uncle ya koma halin Uncle Mahmud? Sai yanzu baka da haƙuri, anya ka cancanci zama da mata biyu kuwa? Siririyar dariya ya saki tare da miƙewa ya fice, jin ana shirin tare da iƙamar sallar magariba. Ita ma dariya ta yi tare da raka shi da kallon ƙauna, ta miƙe zuwa sake ɗora alwala. Shi ma sai da ya sake alwala kafin ya shiga masjid, bai jira an kira sallar isha ba ya koma gida. Motar sai ɗauka ya fice sofin leda biyu, ko da ya dawo ana kiran sallah. Masjid ya shiga, bayan an ida ya shigo gida, ko da ya gyara fakin da part ɗin Labiba ya nufa. Ya shiga da sallama kamar mai ciwon haƙori, haka ta amsa mishi. Bai damu ba ya ajiye ledar da yake mallakin Umma a gefe, ya wuce da nata kicin. Ya fito ya iso inda take zaune cikin kwalliya mai burgewa, duk da fuskar ta babu walwala amma ta yi kyau ainihin. Uwar gida sarautar mata ya ambata tare da zama gefenta. Wani manya masu amarya, ta fita cikin taɓa baki, da kuma uwar gida mai kyau da ado ba, ya kuma ambata cikin jan kuncinta. To hannunsa ta yi tare da ƙara tsuke fuska tsaf ya koranto ta rigima rigima a tare da ita, don haka tana buɗe baki kafin ta kurta kalma ya rufe mata da nasa. Ido cikin ido suke kallon juna yayin da yake jin nata kafin idanunta ya sa ta lumshe nata. Kimanin mintoci ɗauko ya ɗauka bakin sa manar sannan ya janye ya tallafi fuskar da tafuka nan sai ya yi ƙasa da bas ya ce, "Dan girman Allah wanda ya ce mu da ƙaunar ki ga ma'aikin Allah, ki share dukkan komai da ya faru, mu koma sabon rayuwar mai cike da fahimtar juna wanda zai kai ni ga yin adalci a tsakaninku. Ku zama masu alfahari da ni, ni ma na kasance cikin hakan. Dan Allah Labiba, ki zame min jagora mai haska min lamuran gidana ta fannin zaman lafiya da yawan haƙuri game da jan girman ki a matsayin ki na gaba da umma, kuma mai ikon bata umarni ta bi tamkar yadda kika saba a da can baya. Wallahi ni Hamid ina son ki kuma ina girmama dukkan lamuran ki, ba ma don tozarci ba. Please Malami, ki taimake ni na samu natsuwar ruhi ba don halina ba. Wallahi san bana jin daɗin musayar kalaman da kuke yi da ita. Sannan ina neman afuwa akan kalaman da kin da tunzura ni na faɗa miki ɗazun, ɓacin rai ne, amma insha Allah nan gaba zan tuna kafin in furta. Ina fatan komai ya wuce har abada." Shiru ta tana jin kamar ita ma ta furta masa kalmar haƙuri, amma ina muguwar zuciya ta hana ta aikatawa hakan har ya miƙe ya mata sallama ya fice. Ta zame ta kwanta a cikin kushu cike da jin haushin kanta na rashin bashi haƙuri. Wallahi duk wanda ya yi sake zuciyarsa ta fi ƙarfinsa ya yi babban asara. Allah ka sa mu ci muna cikin waɗanda suka fi ƙarfin zuciyarsa, amin ya rabbi.
Har lokacin tana zaune saman ta saman sallaya karatu take, amma wannan karan a asirce take. Sallama sata ta sanya aya ta zan ta ajiye aya, ta ajiye Alƙur'ani tare da miƙa cikin kuzari ta nufe sa cikin masa sannu da dawowa tare da miƙa hannu don amsar kayan da ya shigo da shi. Janyo ta ya rungume gefen haka suka nufi kicin, ya jera komai inda ya dace suka fito yana yi mata magana cikin raɗa tana noƙiya saman kushi ya zauna tare da ɗora ta saman laps nasa. Sai da tsokanar wa laps nasa ta miƙe da sauri ya maido ta maidaita ta cikin cewa, "Uncle, wanka ko cin abinci?" "Abinci, don a ramin minti 2 kacal." "Na baki minti 5." "Godiya nake. Kafin ki tafi ba na la'adar ƙarin lokaci." Juyo ido ta soma ya tsira bakinta ido cikin hanzari cikin bazata ta ji saukar lips nata a gefen kuncinsa kunnensa ta saka masa kiss kafin ya ankara ta bar wurin da sauri tana dariya. "Ruma kenan mai abubuwan ban mamaki. Ban taɓa zaton zan same ki mai sauƙin kishi da hangen nesa irin haka ba." Ya ambata cikin ransa idanuwansa kulle. Suna gama cin abincin wanka shiga, ita kuma ta dawo ɗakin ta ta yi shirin bacci cikin yalwar rigar da ta yi tsayin ta bata gama sauke kinin nata ba. Tana cikin fesa turare ya shigo, sai ta yi hanzarin zama kan stool tana juya masa baya tare da sunkuyar da kai. Bata so ya shigo ya same ta aka ba tare da ta shiga bargo ba. Fuska ya kwanta a bayansa tare da tura yatsunsa cikin sumarta da ta gyara ta naɗe cikin ribbon. Janya ribbon ɗin ya yi sumar ya zubo masa a fuska, shakar ƙanshin da ke fitarwa ya juyo da ita suka fuskanci juna da yatsa biyu ya tallaɓo min ta tsira bakinta ido, shi kan baya gundura da son jin lips nata. Jin shiru ya sa ta tura baki a hankali ta furta, "Tun ana kallon kyawun mutum har sai an gano muninsa." Gaban night ɗin ya riƙe ya ja da ƙarfi ta buɗe ido da sauri ya ɗage gira tare da manne ido ya ce, "Tura baki ta koma yi, hannu ya cira cikin ya yaga rigar ta sauri a hannun kallon ta ya cikin langaɗe kai ya furta, "Me kike sanar min ɗazu a kicin?" Shiru ta yi kanta sunkuye zaro idanu zaro hannu ta kalle su kaɗan ya saka mata murmushi ta maida masa da martani cikin miƙe tsaye tana kallon cikin idanunsa ta ce, "Dukkan jikinmu da abin da ke ɗauke da shi tare da ruhinta na Dr. Hamid ne. Damarsa ne ya bar mata ya barci a daren haka, damarsa ne ya kasance da ita zuwa sadda zai sami gamsuwar buƙatarsa." Tana kawo faɗar haka ta juya masa baya cike da jin kunyar kalamanta ta ƙarshe. Juyo da ita yayi yawan rungume ta ya tura hancinsa a cikin nata tana mai jin faɗuwar gaba domin ta san aikin Uncle Hamid babba ne. Washe gari tana idar da sallah ta nufi kicin, yana da Majid ya nufi kicin ɗin dan ya jo motsinta a ciki daidai sadda take juya ruwan zafi cikin flask ya shigo. Kashe gas ɗin yayi ya riƙo hannunta zuwa bedroom ɗinta sai da ya rufe ta da bargo sannan ya magana, "Kwanta ki huta, yau Hamid zai breakfast." Duk da hutun take buƙata amma sai ta sauko ta ja hannunsa ta ce, "Ka bani in sake samun lada in ya so idan na kammala sai in kwanta." Ba damuwa don wannan shi ma hanyar ƙarin danƙon ƙauna ce Abu Tahlil. Daɗi ne ya ratsa ji sunan da ta bashi na haɗa shi da gudan jininsa. Shi dai ma a kullum salonta da sake jefa shi cikin mamaki yake. Suna ƙarfe 10 na safe suna zaune akan doguwar kushi suna kallon labaran CNN. Umma ta matso kaɗan ya buɗe ya dube ta cike da kulawa, "Wani abu kike da buƙata?" Ka dawo mana da Hafid yau da Tahlil yau don Allah. Insha Allah an jima idan na fita zan dawo da shi, amma kwana 2 zai iya koma don Momi ta roƙa da a bar mata shi tunda su Khalifa sun kusa kammala firamare kuma Daddy ya ce boarding zai kai su har da mama. Allah ya ba su ilimi mai albarka, amin. Kinga sai ki dage ki haifo mana takwaran Momi ko Daddy. Anti Labiba ta haifo mana. Ku haifo a tare. Juya kai ta gefe ya ja kunnenta ta sanya dariya. Zuwa can bayan an gama labaran sai ya tashi ya fice sashen Labiba, part ɗin da Labiba ya nufa, don haka bata nemi bin sa ba don ta yi alƙawarin kiyaye sake shiga part ɗin in dai ba da babban dalili ba. Kiran Little ne ya shigo wayarta ta ɗauka cikin kulle baki don ta san ƙorafi za ta fuskanta buhu-buhu. "Daɗi aure sai yau kika ga damar kunna wayar?" Kalmar da ta so jefo mata kenan a maimakon amsa sallamar da ta mata. "Afwan dear, kaina bisa wuya, na san ni mai tarin laifi ce." To ya yi miki kyau, da fatan komai normal. "Yes, alhamdulillah, masha Allah. Ya Uncle Aliyu?" "Gashi nan yana jiyo ki." "To ina miƙa gaisuwa, zai ji. Ina Uncle da Aunty Labi?" "Suna fine." "Good. Mami ta ce cikin satin nan za ta zo ita da su Hajiya za su biyo Kaduna." "Ai Kadunan nan za su zo amma ban jin za su iso Jos. Shine nake roƙon ki da ki taimaka idan sun zo su iso wurina don na ga Mami. Ba alkunya lamarinta ƙarara take nuna min wariya. Ta fi son ki komai ta ce baby na ni ko sai sarkin ƙorafi kai sarkin ƙorafi. Wallahi kuwa sister, Mami ta fi son ki, ke ma kin san da haka." Little ta ambata kamar za ta kuka. Dariya ma ta sanya sosai. "Ni dai ki daina dariya ta, ki taimaka su zo ɗin. Insha Allah za su zo, kada ki damu." Dariya jin daɗi Little ta sanya. Daga nan suka ci gaba da hirar su zuwa can ta tsinka ihun Little kafin ta tambaye ta abin da ke faruwa ta soma ce dariyar ta cikin ƙaraji tana ambata, "Soja na, ka bari don Allah na ji wayyo mami na." Murmushi ta saki tare da tsikarin ta zame ta kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Ta sha mamakin sa da ta farka ta ganta saman ƙirjin Hamid, shi kuma ya maye gurbin ta Ta ya kwanta. Uncle, wani kalan barci ne haka da ban ji motsin ka ba? Laifin Uncle ne da ya hana matarsa barci don jiya da tarin ƙaunar Kada kai ta ita dai har yanzu tana jin kunyar Uncle, kuma ta lura shi baya jin nata. Uncle, bari in yi sallah sai in sa mana abin da za mu ci. Yau ki huta dan za ki so mu ci abincin restaurant naki. Restaurant ɗina kuma? Eh, kyauta da Momi ta yi miki kenan tare da babban shop na drinks ɗin a wuri ɗaya wanda suka soma aiki watanni 5 da ya wuce. Na sanar musu da su yi girki mai kyau domin mai wurin da kanta yau za ta ci lunch da abincinsu. Ikon Allah, ni ma na gama zama 'yar gata. Allah 'yar gata, alhamdulillah. Shi ne abin godewa. Uncle, me zan saka muku da shi? Ka mallaka min gida, ga Momi ta gina min wurin cin abinci. Haƙiƙa ban da abin saka muku da shi sai addu'a Allah ya baku kyakkyawan masauki a gidan aljanna. Amin ya Allah ya ba mu baki ɗaya, amin, ta amsa cikin share hawaye. Daddy shi ma ba a bar shi a baya ba, dan ya mallaka miki babban fili a wajen gari inda Mami ta ce za ta gina miki gidan mai da gadon da kike ci na wurin Dada. Ya salam, wani irin sa'a ni Ruma Sa'u nake da shi haka? Tarin arziki da Allah ya baki ne da na duniya kike kan gani a zahiri, kafin ki isa lahira ki samu masaukin maɗaukakiya. Allah ya amshi fatan ka Uncle. Amin ya rabbi. Amma Uncle, da a gina gidan mai gara a gina makarantar sashen Islamiyya da tahfiz tare da boko. Wani runguma ya kai mata wanda sai da ta ji tsoro. Hakika na aminta ruhin Hamid na Ruma ce, domin yadda kika ambata haka na sanar mami lokacin da ta fita gina gidan mai, sai ta ce in yi shawara da take tukunna. Ashe hakan shine tabbata kai, masha Allah. Uncle, ai ko ba haka ko hakan na so, tunda ka fita tabbas burin ka za a cika. Godiya nake da wannan ƙarancin. Babu godiya a tsakaninmu. Lips na ta tsora tare da ware idanu cikin cewa, barci fa na tashi. Bai kula ta ya sake kamula. Aikin Momi kenan, domin sai ta tabbatar da ƙwarewarsa akan girki kafin ta amince ɗaukar su aiki. Shi yasa cikin ɗan lokaci kaɗan suka samar suka zagaya gurin Kaduna da kewayensa, domin duk inda kika nemi wurin cin abinci sai inganci sai mu. Yes, haka fa na ji lokacin biki ana ta yabawa wurin, ina ta mamakin ganin ma'aikatan su a gida suna raba abinci, ashe ban san ni abin namu ba ne. Sosai kuwa namu ne, ai Mahmud ya san sirrin cin kifin wurin. Ba Uncle Muhammad shi kam kifi kawai ya burge sa, ke ma idan kika soma ci ba za ki daina ba. Ni kam ban son kayan ƙarni Ruma ƙawar diya sauwa ma ce. Za ki so wannan dan anjima za su kawo mana har da shi mu yi dinner, za ki bani labari. Ai ko zan so ganin wannan kifin. Ke dai bari kawai, ai ya haɗu dan ba a ba wa rago abin. Ya kai ƙarshen zance cikin jan siririyar dariya. Bata kula sa ya kai wa kunnen ta cizo. Ta kalle shi ta murmusa kawai ya riƙe ta suka dawo cikin falo ya soma bata labarin yadda kifin yake a ƙoƙarinsa na son janyo hankalinta ta ci idan an ka. Kin ga ana sanya masa soyayyen Irish a yanka cabbage a cikinsa. Kwanci tashi aka ce ba wuya a wurin Allah. Sai gashi yau Hamid ya kammala kwanaki 7 a ɗakin Ruma, a yammacin zai koma ɗakin Labiba. Wani kewa ke na ƙwanƙwasar Ruma, amma ta ƙi bari Hamid ya gane ko akan fuskar ta ne. Sai da ta san zai shiga damuwa wanda ba ta son haka ya faru saboda kiyaye ɓacin ran Labiba, wacce har zuwa yanzu zaman doya da manja suka yi domin Ruma bata koma shiga part ɗinta ba. Haka ita ko da kisa bata leƙo ɗakin Ruma ba. Sun dai haɗu a kamfan lokacin ta fito ko Hamid, ita kuma tana zaune tare da Tahlil. Ruma ta gaishe ta ta amsa kamar mai ciwon baki. Tun daga ranar ba su kuma haɗuwa da juna ba. Tunda ta ita da sallar isha'i take zaune a wurin cikin faɗa zurfin tunani, zuwa can ta ja numfashi ta ce, an gaishe ki Anty Labi, ni fa kenan da na kwana 7 tare da shi ina jin zafi zai bani balle ke da kika kwashe shekaru 5 kuna tare. Allah ka bani sauƙin wannan zugin da nake ji a ruhina. Amin ya rabbi. Ta tsinka murya Hamid ya amsa da kunnen ta wanda zurfin tunanin da ta shiga ya hana mata jan sallamarsa. Jikinsa ta faɗa ta saki kuka wanda tun da take jin yinsa. Sorry ma Ni'matullah, ina tare da ke a duk inda nake. Kwana ɗaya ne ta zan dawo domin Labi ta raba girki kwana ɗaya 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 za ku riƙe. Uncle, hakan bai ba gaskiya, ga riƙa kwana 2 saboda kwana ɗaya ya kaɗan. Ni kan ba zan gane komai ba a kwana ɗaya ta. Kallon da yake mata yasa ta ɓoye fuskar ta a jikinta tana da ƙasa zaka. Za mu yi magana da ita. Dan ni ma na nuna mata hakan bai ba, amma ta nuna hakan take da muradi. To shi kenan. Ba kada ka yi mata magana, a bar shi a kwana ɗayan, is okay. Da kai ya amsa, hira ya so mai mata har zuwa ƙarfe 9, sannan ya kai ta bedroom nata, sai ya ga ta shiga wanka sannan ya fice da sauri. Kuwa ta fito zama bakin gado ta yi tana jin istighfari cikin amincin Allah, sai gashi zafin da take ji ya ragu har take jin kuzari na ziyartar gaɓɓanta. Ta miƙe ta isa gaban mirror ta shafa lotion ta zura necklace ta haye gado bayan ta tuɓe jikinta tare da.
Bayan ta tofe ɗakin ta da jikinta da addu'a, tana nan kwance babu alamar zuwa barci. Karin Momi ya shigo da ta ɗauka cikin murna ta gaishe ta. Amsa ta cikin fara'a, jin yadda take dariya ya sanya mata rai. Daga nan ta so mai mata hirar da ta san zai ja hankalinta. Suka kusan awa 2 suna shan hira da mami. Momi tankar ba kuɗi ake ja ba, sai ta soma hamma sannan Momi ta yi mata sallama. Gyara kwanciya ta yi cike da jin barci, sai ta kuma hango wayar tana haske. Saboda a salon take, ɗauka ta yi cikin shari'a ta furta, "Momi na, bacci ya zo, abincin ruhun kike wannan." Ware ido ta jin murya Hamid ya ɗauki kunnenta. "Uncle, good night." Tana ambatan haka ta bata jira amsa sa ba, ta katse kiran tare da kashe wayar baki ɗaya. Ta kulle ido da ƙarfi tana jan halin ba jimawa bacci ya ɗauke ta. A gefen Hamid kuwa murmushi yayi ya fito daga bedroom, ya sami Labiba zaune cikin shirin barci, sai kamshi take zuba gefen, sai zauna yana shaƙar kamshin ta. Jikinsa ta shirya ta lafiya mata kyakkyawar ta ba. 5 weeks later, Wuma aure ya amshe ta domin ta koma haske da cika sosai, don Hamid tsokana ta yake yi da giwa. Takan murmusa kawai duk in ya furta mata sunan, wani zubin kuma ya kira ta da ɗawisu mai yawa ado. Duk murmusa take yi ba tare da ta furta masa kalma ba. A satukan da suka biyo baya, Labiba ta soma gyara mu'amalar ta da Ruma, wanda hakan ya faru ne sakamakon zuwan da Momi ta yi. Mami tare da kakarta Hajiya su Abi, inda suka so mai mata tas ta kuka. A ƙarshe mamin ta ta ja mata kunne sosai, inda ta ce idan har bata gyara zamantakewar ta da Ruma ba, ta yafe mata ba. Wannan dalilin ne yasa ta soma amsa gaisuwar Ruma fuska a sake har ta shigo ɗakin Ruma sau ɗaya, ta yi zaman mintoci 10 ta fice. Rarar mama ta mana Hamid na ta mamakin ƙaunar da tsakanin Labi da take wa Labiba, dan ko bai san tsabar ƙarfin addu'ar ce ya maida ta dan ko bai san tsabar addu'a ba ce ya maida ta mai sauƙin kishi. Yau girkin Ruma ce, tun da ta tashi ta da subahi bata koma barci ba, duk kuwa da tana kallon Hamid a kwance. Kicin ta nufa ta soma tsara girki masu daɗi don kawai Momi da Umma, saboda yau a can za su yi ne har da Labiba. Zuwa ƙarfe 7, ƙarfe 8 na safe daidai ta kammala, ta zuzzuba a sabbin Hamid ta kawo falo ta ajiye a gefe, ta shigo bedroom ɗin. Hamid ta faɗa wanka, cikin mintoci 30 ta gama shirya cikin gizna ɗinkin riga da zani, har za ta fesa turare sai ta ajiye ta goga roll on. Ta iso gaban Hamid tana tunanin yadda za ta tashe sa ba tare da ta bata kwalliyarta ba, don ta san kaɗan daga aikin sa kenan ya maida ta cikin. Sai dai abin da bata sani ba, ta shigo ta idanunsa biyu, abin da take gudu shi yake shirya mata. Sunkuya ta gefen kunnenta kafin ta yi magana, a fisgo ta faɗo kansa. Ban iya gyara amin ya tausayi ta bashi ganin tun da suke bata taɓa nuna masa gajiya ba, abin da har yau Labiba ta kasa aiwatawa. Zaune tashi rungume da ita ya ce, "Amincin Allah mara iyaka ya ta samuwa a gare ki." "Amin ya rabi," ta amsa idanunta a kulle. "Bari in gyara abin da na ɓata," ambata cikin tattausu mata. "Uncle, bar shi in gyara, kai da shiga wanka, wallahi na ƙosa in gani gaban Momi." Murmushi ya tare da faɗawa bedroom, ita kuma ta koma gaban mirror ta zauna. To ma sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.